Sani ba fa.
Me ke faruwa?
Magana auren 'yar Liba. Hai, in gaya muku, yarinyar nan dai ciki gare ta.
Na tana da ciki ne ba. Eh? Ku kenan in kun samu magana wani sai ku yi ta, sai ku yi ta, sai ku yi ta yi. Kuna so na ji daga bakin ku. A zo a ɗaure ku. In kin gani
Hai, amarya, kaji hoi yana tambaya. A wurin fura muka zi suna siransi yaron Liba na da ciki.
Kyale ta, maganan duniya yana ɓuya ne?
Alamu alaikum.
Amu alaikum.
Ana salama duka hankalin ku yana wurin gulma. A dai mata ya sama gulma ba ku da wannan abu sai gulma. Ina duka mijinku ya tafi duka ba kwa?
Nema.
To.
Ta wajen nema.
Fulani ba je wurin nunu ba?
Hai, ba mu samu mun shiga riga ba.
Allah sarki. To, dama na so in sama mijinku a yi magana. Wannan gida Allah ya yi na sayar da shi.
Ɗan gwari?
A'a, to, saboda an sayar da gida ai ba za a yi maku wulakanci ba. Na siya wani, kuma za ku tashi za ku koma can. Saboda wannan mai gida da na sayar mashi ya ce ya bani alhaki a wuyana a yi mashi gyara, zai tura kuɗi.
To, ai na ce ka ce an siyar da gida na za ta tara ma kore mu.
A'a, Ni ba zan so yadda na zauna da ku lafiya da mijinku duka mazan ku ana zaman lafiya ba, a ce mun sayar da gida kuma kun shiga wulakanci.
kore akuyoyi ne ai.
Na gaya ma mai gidan, ko da na sayar da gida, gida hannuna ne. An ba da kuɗi, ya ce zai tura kuɗi. Za mu zo za a yi gyara, za a yi mashi filasta inda ya lalace duka za a gyara, zai dawo da matan shi. Ni kuma na siya wani gida, ina da gida guda biyu. Zai mu je da mijinku a gani, kowa ya ɗauka ɗakin da yana so a tare a can. Wannan kuma za ku bar mashi, za a gyara silin da kwano da duka inda ruwa na zuba za a gyara mashi. Amma akwai sharadi guda ɗaya.
Kuma dai.
Duka idan mijinku ya zo, kowa ta gaya mijinta. Ga abin da ya faru, gida za a bari, amma kowanne sama cikon kuɗi na za a cika min, saboda ba za a koma sabon gida ba wani cikon kuɗi ana bi bashi kuma a koma sabon gida ba.
Kuma
ɗan gwari kenan. Dama na sani, in an gan ɗan ana gani ka ka shigo gidan nan, to sabon labari za ka zo ka ɗauko mana nan wurin. Kullum ka zo gidan nan ka ɗauko mana yau, ka ɗauko mana gobe, yanzu ma sai da gida kai.
Kwantar da hankali, wannan ba shi ne abin da zai jawo maku wulakanci ba. In bar ku da mai gidan a ba ku notice.
Kai. Ba a yi haka ba, ɗan gwari. Ba za a yi haka ba.
Kowanne ta gaya ma mijinta akwai cikon kuɗi da na bi a cika min. Rana ita yau za a koma sabon gida. Ni kuma ba zan so ku koma can ba yi maku gyara ba.
Rana ita yau yaushe ne? Rana ita yau.
Yau ba Lalata ba? Allah ya kai mu rana Lalata mai zuwa za a koma can. Ku gaya ma mijinku, ni dai magana na, kowa za a tashi a nan, za a koma sabon gida, sai an jima.
Ɗan gwari kenan. Duk lokaci wa ya zo gidan na sai a ɗauko mana sabo magana kullum an siyar da gida, in ba ɗan gwari ba. 'Yan haya na cikin gidanka. Kafin ka siyar da gida ba za ka zo ka gaya ma 'yan haya ba, sai da ka siyar tukuna ba za ka zo ka gaya ma 'yan haya saboda wuya ba. A'a.
Anti Hadiza.
Bana ɗan
Hai, wannan gaskiya wannan zama da si sai
akwai tijara. Dama gwarawa haka suke ai. Haka
suke. Ya ce wai ya musulunta ya shiga gari amma bai bar gwarancin nashi.
A'a, bai bari ba. Ina ya bari? Ai akwai jini ne ai. Ai jini ne, jini, jini gwarin nan na nan.
Mi woni gaskiya.
Ana nan.
To yanzu Inna Wuro muka koma can shi ma haka zai sayar.
Haka zai dinga sayar yana wulakanta mu ko ina. In dai mai da mu akuyoyi wa yake kora, a kore mu nan, a kore mu nan, ba haka ba. Ai zai zo ya gaya mana nan ba zan sayar da gidana. To bai gaya mana ba.
Hai, a yi haƙuri, duka mu yi haƙuri. Masu gidan suka dawo, kowa sai ya faɗa yanzu me zai sai misi. Kin ga yanzu in mijinki kika dawo, sai ki gaya mata. Ni ma in ya dawo zan gaya mata.
To ni na san ran da zai zo ma.
Ina jin ka, ɗan gwari.
Kana ji Kallamu?
Ina jin ka.
Ka san dai ni da kai an wuce aboki, an zama aminin juna.
Haka ne, an zama 'yan uwan juna.
Saboda gida da duka na gina kai ne kana min aiki.
Sosai ma kuwa.
Tun da na Allah ya haɗa mu da kai amana, ka san aiki, to mu ci gaba haka. Ka gan gida waje guda uku kai ne ka yi su.
Duk ni na gina su.
To wannan gida da 'yan haya nan na ciki na sayar da shi.
To ka ce ka kira ni in zo in anshi la'ada ne.
Ba da kai muka yi cinikin wani gida can wanda yana da ɗaki ya fi wannan girma ba?
Me wannan mai ɗaki wajen 10 ɗin nan.
To wannan gida Ai ka sama wani abu a ciki ba baka lada ba.
To wannan ai ba
Wannan da na sayar ne baka nan.
To ba gashi da ka gaya min ba.
Ba kuna aiki gwamnati da an ba ku a can ba.
To na ji.
Abin da na so yi magana. Wanda ya siya gida ya ce ya bari amana wurina saboda shi na can a birni.
Okay.
Ya ce yi na so a nema mai aiki mai kyau a duka inda an buga filasta ya lalace a cire.
A gyara, eh. Za a
A duba siminti nawa zai ci. Inda kwano ya fashe na zuba, kafintan ka zo gyara.
A gyara.
Kana gan kamar zai ci nawa? Ka san gidan gaba da baya.
A'a, to ai yanzu ba zan faɗi abu da ka ba. Ko me za a yi dole in je in gani, saboda kaga ka ce kai ka sayar mishi da gida. Kuma ya kamata a mishi abu mai kyau tunda kuɗi zai zo ta hannunka.
A'a, ina zuwa. Kai ba kai ne ka gina gidan ba?
To in ni na gina
Ba ka sani yanda, ba ka sani kwana nawa yayi, shekara nawa da an gama.
Ina da mata a cikin ɗakunan ne?
Haka.
In ni na gina gidan?
Haka.
Na san me aka yi a cikin ɗaki?
Haka.
Sai in mun je an duba mun ga me ya lalace, sai in rubuta in yi lissafi. Tsakanin za mu zo zan kira kafinta na shi ma ya zo ya duba ya ga inda za a canza katako, inda za a canza kwano, a duk ya mai lissafi. Ta ɓangare na kuma in baka lissafi, a bada kuɗi a zo a aiki.
To abin da na so, da na ce na neman ka tun jiya. Magana da ni zan haɗa ka da shi direct. Saboda ku yi magana baki da baki, zan je ka gan wuri, idan ya zo mun kira ka ku yi magana, ka ba shi estimate, amma na so ka sa min nawa a ciki.
A'a, kai da ka sai da gidan kuma ka ce kana son a sa ma wani abu? Gidanka ne fa, ka sa 'yan haya shekara da shekaru sun yi haya, kuma ka siyar ka ci riba, kuma ka ce sai an sa ma wani abu a cikin wani aiki?
Duka ba business ne ba.
To kai aikin gidanka da ake akwai ana sa wani kuɗi ne?
Duba, ni fa na kira ka ina ci arziki fa. A dan ka gan ba zai yiwu ba in ce mashi kawo mai shi ya sani siminti, ya sani komai da ana yi.
To tsaya, na ji.
Shi ne ya ce ya bani amana, in na sani akwai wanda ya iya. To kai na gan za a ci tare kuma za ka yi min mugunta.
To na ji, yanzu abin da za mu yi guda ɗaya. Tunda dai ka ce haka.
Eh, labaran ya dawo kenan.
Za mu, in na yi lissafi na ga abin da za a yi, sai in ta kama in sa maka 1,000 ne ko 2,000 sai in sa ma.
A bai ba.
Ya yi kaɗan?
Gyaran gida da ana magana da farko ba ya ce zai ba da 100,000 fa a gyara. Na ce mashi sai an duba an gani.
To kai ka ce mutum ya baka amana. Idan aka sa kuɗi da yawa, ka ce kuma ya san aikin nan yana yi. To idan aka sa kuɗi da yawa ɗan gwari ya zo da ni zai kuka ko da kai zai kuka?
Ni dai ka sani sana'a na ba ɗaya ne ba. Zan yi noma. Idan aikin gwangwan ya kama zan yi.
Biyu.
Idan lodin siminti ya kama zan yi.
Uku.
In buga bulo ya kama zan yi. Ba inda ana neman abinci da na gan zan sama kobo ba na sa hannuna ciki.
Haka ne.
Ba inda ban sa hannuna ba, sana'a ne fa.
To gini ai baka iya gini ba.
Amma na iya, ba filasta ne ba, ba sai nema wani lebura a buga ina kwaɓa mashi siminti ba.
Ka san ka iya ka nemo.
Ka iya dai ko?
Na iya.
Ka yarda akwai percentage nawa idan an biya ina da 30%, ka yarda?
A'a, tsaya. Ɗan gwari, ina laifi a baka 20%.
Ha, to shi ne kana magana 1,000, me 1,000 zai yi? Daga ina ne zan kashe
1,000? Kai da ba kuɗinka ba ɗan gwari, har kana magana me 1,000?
Magana ana magana ci.
To yanzu Zan baka 20%.
ya yi maka. A'a, 30 ya yi maka. In bai maka ba, zan kai leburanci in kira birkila.
To na yadda.
Ka yarda?
Yaushe za a yi?
Zai zo yau, zan kira ka ku haɗu.
To shikenan, na gode.
To, barkan ku dai.
Yawa.
Ka ce min na akwai magana, na gan ka kuma da bakon ido.
Eh, dama.
Malam, ya dai?
Lafiya lau.
Kun zo lafiya ko?
Lafiya kalau, hanzari ba gudu ba.
Hanzari.
Bawan Allah nan.
Tsaya.
To.
Ai shi in kai magana bai gane ba sai an mai dalla dalla.
To.
Abin da yake nufi ya zo da wani magana ne a zuciyar shi zai gaya maka.
Oh, shi ne hanzari ba gudu ba.
Hanzari ba gudu ba, to ka saurare shi ka ji.
Wannan Hausa mai girma ne.
Shi yasa muke ce maka har yanzu sauran ka a Hausa ai. Yana jin ka.
Ɗan gwari. Labari na ji ka sai gida za ka sa haya.
Haka ne.
Shi ne na zo inda ɗaki ina buƙata.
A'a, maganan ɗaki akwai. Amma akwai sharadi fa.
To.
Saboda ni ba na ba da ɗaki da mutane na zaune a gidana, ko da wani lokaci na gan dama zan zo. Zan duba yaya gidana na zaune lafiya. Kar in zo in baka ɗaki, wani abu ya bi baya ka ji an ce na shiga gida ka ce in ba ruwana da matan da na ciki.
Ka gane abin da yake nufi ko?
Na fahimce shi.
Shi fa duk lokacin da ya buƙaci shiga gidan shi yana shiga.
Na fahimce shi. Ɗan gwari, ya za a yi ka ba da gida haya kuma ka rinka zuwa baka da mata?
Haka ne zuciya na ya so.
Tsaya.
A dan yayi maka zaka shiga shiga.
Malam. Tun kafin ka zo gidan nan, ka zo neman gidan nan, haka nan gidan mulki zama. Ba kuma kai kaɗai za ka zo ka karya mana tsarin zaman gidan nan. Idan ka ga gidan nan ya yi maka sharuɗin da ya maka za ka iya cikawa, falillahi alhamdu.
Alhamdulillah.
Idan ba za ka iya ba, falillahi alhamdu.
Yi haƙuri da shi.
To, ɗan gwari, a matsayin nake na sai na yadda.
To, ka
Amma baka ba matana. In ka shigo ta shiga ɗaki, karkace ta fito kai magana.
Ina rana da matanka, matanka matana ne. Ni ba yi haka.
Abin da nake so kenan.
To kai labari aka baka aka ce yana magana da matan wasu ko yana zuwa?
To Wanda yake shiga gida ya ba da haya bai da iyali.
Gidana ne.
Me je yi?
Matanka ne.
Eh.
Ya zama dole in je in gan ya ne ana yi ma'amala, an fasa mani bulo ko an fasa mani bango ko an fasa mani siminti.
Yawwa.
Dole in yi magana.
Ɗan gwari.
Saboda ba kowane dan haya ne na wahala da gidan haya ba.
Ba kowanne ba ne.
Mun san da haka.
Ai, ni na san haka.
To.
Saboda haka in yayi maka cancari kawai.
To.
Yayi.
Nawa ne kuɗin shekara?
Ana ba da wata 8,000.
Na shekara nake so zan biya.
A da mutum ba zai biya 17,000 ba, yi bar shi. Shekara ɗaya.
Tsaya.
Hmm?
17?
17.
A sabon gidan?
Hmm.
A to wannan da ni kake.
Kamar ya?
Yanda muke biya haka za mu ci gaba. Ai an ɗauko mu daga nan ne muka koma nan wurin.
Ku bar tsohon gida 12,000 ku je sabon gida 12,000.
Dakata mana,
Mene sunan
Bai zai ba.
duka ka ɓata mana ciniki, ɗan gwari.
Hmm?
Zan biya haka.
Ai in ma ɓata maka
17.
17 ya mun a matsa nake.
Alhamdulillah.
In ma ɓata maka In ɓata maka ciniki ko ka kore?
A matsa nake. A'a, a matsa nake.
Tsaya. Dama can ba wurin shi ne niyan kawo ka ba, tashi mu je in kai ka wajen gidan da zan kai ka.
To.
Amma kai a gidana kake ai ko?
A gidan ka nake zama.
In shi bai sama ɗaki ba, kai kana ciki.
Ɗan gwari.
Kyauta nake zama a gidan naka.
Ɗan gwari, tunda na ga wuri ko ya tafi da ni zan da zan kawo kuɗi.
Hmm?
Malam.
Ba dama sai ka zo.
Malam.
Eh, ya suna malam?
Eh, suna na da tsohon soja.
Tsohon soja.
Eh, tsohon soja nake.
Ai na ga gashin baki.
Yawwa, tsohon soja Haka yake.
Tun da na kalle don ka ya sha tear gas na ce wannan fa ba ma'aikaci.
Kai. Kai dan gwari, ba maganan gashin baki da furfura. Ni fa yanda nake biya haka zan biya.
To zai kama ni ne ai tsoho ne.
Kai.
In ka ji an ce abu tsoho to ya fara lalacewa.
Ko shi ne kan bindiga ko shi ne waye, ba abin da ya dame ni. Ba za mu biya 17,000 ba, yanda muke biya haka za mu ci gaba da biya.
Ku ba.
Mu to shi.
To ku ci gaba da zama tsohon gidan, an gama gyara mai shi tashe ku. A sabo ba
Ɗan gwari.
Za ka waye gari ka
Malam.
Ni na tafi.
In ka ji mai nema ka gaya mishi akwai ɗaki.
Za ka gani, eh, Zan kawo na kuɗin.
Kai.
Ni ma na tashi. In kai ka gina min sai ka zauna.
Ai in anan za ku shuka ni ba zan biya wannan kuɗin.
In kai ka gina min sai ka zauna.
Duk abin ba ma zan biya kuɗin ba.
Sai ka to. Sai ka to.
Ka san Allah ba za ka zauna a gidan nan ba.
Sai ka to, sai ka
Kuma mun kulla da kai kenan. Ba za mu zauna ba, ka zo za ka ja min bala'i. Za ka tada min da hankali, ba za ka zauna a gidan ba. Tun da haka nan kake kai.